Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada a jihar Kano, Alhassan Ado Doguwa, ya musanta zargin amfani da miyagun ƙwayoyi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kawowa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan majalisar tarayya Honorable Alhassan Ado Doguwa ya musanta zargin cewa yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi bayan wani hotonsa da yake yawo wadda ya nuna harshensa ya canja launi. Hoton da ya bazu a shafukan sada zumunta ya nuna harshen ɗan majalisan ya sauya launi zuwa shuɗi, lamarin da wasu suka danganta da amfani da wata ƙwaya da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ke amfani da ita. A wata hira da yi da DW Hausa, Alhassan Ado Doguwa ya karyata zargin cewa ya sha wani abin maye kafin taron da aka gudanar a ƙasar. A wata hira da yi da DW Hausa, Alhassan Ado Doguwa ya karyata zargin cewa ya sha wani abin maye kafin taron da aka gudanar a ƙasar Rano, yana mai cewa masu yi masa wannan kasafi ba za su ci a banza ba. A hira da ya yi, Honorable Alhassan Ado Doguwa ya bayyana abin da ya sa aka ga harshensa ya sauya launi zuwa shuɗi a wani taron siyasa da gwamna Abba Kabir Yusuf ya halarta a Kano. Ya bayyana cewa shi mutum ne da ya saba amfani da alawar mai ɗan yaji wato tomtom saboda yawan mura, kuma a lokacin taron muryarsa ta ɗan sarƙe, hakan ya sa ya nemi a sayo masa alawar da ya saba amfani da ita. Ya bayyana cewa lokacin da ya hau doki zuwa taron kaddamar da takarar Kawu Sumaila a Rano, bakinsa ya bushe, saboda haka ya aika a nemo masa alawar da ya saba amfani da ita, amma ba su samu ba. Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ce bayan ba a samu alawar ba, sai aka kawo masa wani sabon samfurin wadda ke sanya harshen mutum ya sauya launi zuwa shuɗi. Dan majalisan ya zargi wasu mutane da ƙoƙarin ɓata masa suna a cikin da wajen Najeriya, yana mai cewa ba za su ci nasara ba. A bayaninsa, dan majalisar ya bayyana cewa ba zai kai karan waɗanda suka ɗauki hotonsa da nufin ɓata masa suna ga gwamnatin Kano ko rundunar 'yan sanda ba. Alhassan Ado Doguwa ya kara da cewa ba shi da niyyar zuwa kotu domin neman a bi masa hakinsa, amma zai ɗauki mataki kan waɗanda suka yi yunƙurin ɓata masa suna. Honorable Alhassan Ado Doguwa kuma ya yi Allah wadai tare da roƙon Allah ya saka masa kan yunƙurin ɓata masa sunan. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.